Amsa. Yanzu za mu ce ga mai girma Khalifa Aliyu Sa'idu Ati domin shi ma ya gabatar mana da addu'a.
Mu yi salati 10 ga Annabi. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ya Allah, muna roƙonka, muna masu shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai kai, kuma Annabi Muhammadu manzanka ne, bawanka ne. Ya Allah, muna roƙonka da sunanka Allahu. Ya Allah, muna roƙonka da sunanka Rahmanu. Ya Allah, muna roƙonka da sunanka Rahim. Ya Allah, muna roƙonka da dukkan sunayenka kyawawa. Ya Allah, muna roƙonka da dukkan siffofinka tsarkaka. Ya Allah, muna roƙonka, muna masu shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai kai, kai kaɗai kake tilo, ba ka haifa ba, ba a haife ka ba, ko babu wani abu wanda ya daidai da kai. Ya Ubangiji Allah, kai ne Ubangijinmu maɗaukaki, mu kuma bayinka ne ƙasƙantattu. Ya Ubangiji Allah, muna da damuwa, muna da kuka, mun rasa inda za mu sa kanmu. Ya Ubangiji Allah, duk wanda muke tsammanin ya taimaka mana, ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali ta irin hanyar da kake horewa, ya Ubangiji Allah, ba mu samu ba. Amma da mu da waɗanda muke sa ran, ya Ubangiji Allah, ga mu mun zo gare ka, ka taimake mu. Ya Ubangiji Allah, idan baka taimake mu ba, waye zai taimake mu? Ya Ubangiji Allah, idan baka ba mu zaman lafiya ba, waye zai ba mu zaman lafiya? Ya Ubangiji Allah, muna kuka, mana hawayenmu ba, waye zai share mana? Ya Ubangiji Allah, duka ga baki ɗaya mun taho, mun karkato, mun rukufa, mun kwanta ya zuwa gare ka, ka taimake mu, ka yaye mana, ya Ubangiji Allah, ka ɗauke mana lafiya, mu samu kwanciyar hankali, mu samu cikakken tsaro, mu samu abincin da za mu ci, manoma su je su yi noma yadda ya kamata, kowa ya fita ya kasuwancin shi yadda ya kamata, a fita a yi da'awa, a yi kira zuwa ga addinin ka, ya Ubangiji Allah. Muna roƙonka, mun kama ƙafa da masoyinka, manzanka, annabinka, wanda a ranar kiyama babu wanda zai iya zuwa ya zuƙufa gabanka ya nemi ceto a bashi sai shi. Ya Ubangiji Allah, to ba a je lahira ba, lahira ta fi ko'ina, lahira nan ne za a yi mai gaskiya, mai riƙon amana ko kuma mumini a bashi sakamakon imaninsa, kafiri a bashi sa. Ya Ubangiji Allah, ta duniya kuma wadda bata kai lahira ba, ya Ubangiji Allah, ka kawo mana zaman lafiya ba dan halin mu ba. Ya Ubangiji Allah, in dan halin mu ne ba za mu samu ba. Ya Ubangiji Allah, kai mana dan Annabi Muhammad. Ya Ubangiji Allah, kai mana dan Annabi Muhammad. Ya Ubangiji Allah, kai kai alƙawari cewa a roƙe ka. Ya Ubangiji Allah, kai kai umarni a roƙe ka. Ya Ubangiji Allah, mun bi umarninka. Bayan muna roƙon ka tuntuni, kuma yanzu ma muna roƙo, kuma za mu ci gaba da bauta maka ta hanyar roƙonka, ba za mu gajiya ba. To kuma ka yi alƙawari in mun roƙe ka za ka ansa mana, ya Ubangiji. To ga shi mun roƙe ka, ya Ubangiji Allah, ba ka saba alƙawari. Ubangiji Allah, ba ka saba alƙawari. Ubangiji Allah, ba ka saba alƙawari. Ubangiji Allah, ka ba mu zaman lafiya, ka amintar da mu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ya Allah, muna roƙonka wannan taro da aka haɗa na malamai da kuma limamai, Allah ka sanya wannan taro a yi shi lafiya a gama lafiya. Ya Allah, ka sanya duk abin da za a tattauna ya zama wanda ka yarda da shi ne, ya Allah. Ya Allah, duk abin da yake akasin haka, Allah ka canja shi ya koma wanda yake shine mafi alkhairi. Wayannan shugabanni namu da suke ƙoƙarin mai da hankali ga abin da zai taimaki al'umma, Allah ka yi musu jagoranci. Duk inda za su nufa inda ba daidai ba ne, Allah ka dawo da su akan hanya ta daidai. Allah ka shige masu gaba, Allah ka musu jagoranci. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. السلام عليكم.
To, Allah kun kare ma waɗannan limamai da suka zo. Allah ku ɗan yi haƙuri. Akwai za mu kira mai girma shugaban jam'iyyar APC Funtuwa.
Mu sani cewa nasihohin da ake yi ana karanto ayoyi na Alkur'ani, don haka kuma duk mutum musulmi mai imani idan ya ji ana karatu na Alkur'ani yana da kyau ya saurara. Wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Da Allah a saurara domin za a gudanar da addu'a yanzu. Yawwa, za ta wani musulmi.
Mu karanta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna tawassuli da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan zama da muka haɗu domin tattaunawa akan abin da ya shafi harkar tsaro, Allah ta'ala ka sa ya zama dalilin samun zama lafiya a gare mu. Allah ka kawo mana zama lafiya don rahamarka. Allah ba mu yanke ƙauna daga rahamarka. Allah, zancenka gaskiya ne. Kai ka ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ubangiji ya ce ku roƙe ni in karɓa muku, masu girman kai daga roƙona za su shiga wuta suna kaskantattu. Ya Allah, ba mu yi girman kai ba daga roƙonka. Ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, dan albarkacin sunayenka, domin son da kake wa ma'aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah, ka kawo mana zama lafiya a arewacin Najeriya. Allah ka kawo mana zama lafiya a Najeriya. Allah ka kawo mana zama lafiya a jihar Katsina. Allah ka kawo mana zama lafiya a Funtuwa Zone. Allah ka kawo mana zama lafiya a garuruwanmu da gidajenmu da guraren kasuwancinmu da makarantunmu da masallatanmu. Duk inda muke gudanar kan hanyoyinmu da kasuwanninmu, ya Allah ka kawo mana zama lafiya. Wayannan jagorori da suke ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya, ya Allah ka tsare mana su. Ya Allah, dan ƙarfin mulkin ka, ka tsare mana su, ka ƙara musu hikimar da za su jagorance mu, wadda za su sababa mana zama lafiya. Ya ilahana wa ilaha kulli shay'in ilahan wahid, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma inna abiduka banu abidika banu nawasina biyadika, madin fina hukmuka, adlun fina qada'uka. Nas'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi indak an taj'ala al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala wajhi alladhi yurdika anna ya hayyu ya qayyum ya man idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya Allah, duk wanda bai san ƙasar nan ta zama ta zanna lafiya, ya Allah ka mai da al'amari a kansa. Ya Allah, duk wanda ke da gudumawa akan rashin tsaro, ya Allah muna haɗa ka da shi. Allah ka san shi, bai fi ƙarfinka ba, ka san inda yake, ka san tattalinsa. Allah ka ruguza tattalinsa, Allah ka watsa haɗin kansu, Allah ka taimaki al'ummarmu, ka ba ta zama lafiya. Duk wanda ke ba da gudunmawa da addu'a ko da dukiyarsa ko da kujerarsa ta mulki, ya Allah ka taimake shi, Allah ka ba shi insha. ربنا عليك توكلنا أنبنا وإليك المصير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه.
Alhamdulillah, Allah ya
Kamar da muke ganin Gashi an yi wannan taro lafiya kuma an tashi lafiya, kuma an wakilta ka a hannun wannan bayan Allah matasa, kuma mun ga suna ta san barka. Ranka ɗaya, aka yi haka ta faru? Sun aminta da kai ne cikin mutum 1000 aka ce kai kaɗai za a ba haƙƙin su, ko kuma mun ga gashi mun biyo kana ta ba wannan, kana ta ba wannan, ya abin yake ne, ranka ɗaya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya haɗa mu a wannan rana mai albarka, wadda ta kasance an taru ba don komi ba sai don a yi addu'a ta neman zaman lafiya da ƙasar nan da jihar mu da zone ɗinmu da Funtuwa Local Government baki ɗaya. So kaga taro ne mai albarka, taro ne aka yi don a nemi yadda Allah. To alhamdulillahi, shi wannan al'amari da ka gan shi mai sauƙi ne mai wahala. Wahala duk inda aka ce amana, to abu ne fa, nauyi ne wanda ba mai iya ce ma ga iyakar shi. To amma al'amari ne na Ubangiji, duk inda ka kamanta ka tsai da adalci, to kuma Allah zai shigo cikin al'amarin kai ka samu gudunmuwa da ɗauki irin nashi. Ai kamar yadda ka faɗi, idan ka lura, ba kusan ni kaɗai ba ne matashi ko kuma jagora a wannan wurin. Amma wannan abun ya samo asali ba tun yau ba ne, ba rana ɗaya ba ne aka gina wannan abun. Wanda matasan nan yau da gobe da tsawon lokacin da aka daɗe tare ita ce ta haifar da suka samu wannan yadda a cikin zuciyarsu. In dai har ina nan kullum, tun da daɗewa ina gaya ma waɗanda muke tare da su cewa lokaci ya yi, shekaru sun ja, girma ya zo, abubuwa da yawa sun shigo, wanda ya kamata a ce a irin wannan ko ba ni, za a iya samun wani wanda zai kamanta irin yadda nake kamantawa, a yi lafiya a gama lafiya. So amma wannan orientation ɗin da muka samu sama da shekara 20 zuwa yanzu, inda za su kyalle ido su gani, to za ga dai su kwanciya hankalinsu da natsuwa. In ma wani abu ne za a ba su, to su dai a ba su in ba su. So ba kuma ba haihuwarsu na yi ba, ba haihuwarsu ne ba, ba ƙarfinsu na fi ba ko wani abu, a'a, wannan dai kalmar da na faɗi maka, adalci da amana. Dai aka ce akwai adalci, akwai amana, to it's very easy Allah ya shigo cikin al'amari ya yassare maka abin da duk kake ganin ba mai yiwuwa ba ne, sai ka gan shi mai sauƙi ne. Da idan ka yau duniya kana ganin an waye gari, za ga cikin Larabawa, cikin Turawa, mutane na kiwon zaki a cikin gidansu ko damusa, wanda za ka ga cewa in aka ce maka wannan ma abin mai yiwuwa ne, sai ka ga to ba wani abu ba ne, kyautatawa ce da kyakkyawan mu'amala. So wannan kada ya baka mamaki, kuma ba wani sabon al'amari ba ne da wanda duk muke hidindimu na siyasa da su yau da gobe ya san wannan ya ma zama jiki akan kowa a magana ta mataki na siyasa. In dai abin da ya shahi matasa ne, insha Allahu ba su da haufi in an ce gashi ya zuwa hannu.
Ranka daɗe, ranka daɗe, ranka daɗe, kafin mu tafi kai tsaye ga shi wannan mai girma sanata namu na wannan gari na Funtuwa, kana ganin a matsayinka na jagoran wannan matasa, yadda muka ga ana tutsotsoniya, wace hanya kake gani a ranka idan aka kawo wannan hanyar za a bi a hankali haƙƙin kowa, tun da gashi kana raba masa a cikin tutsotsoniyan ma, amma wace hanya kake ganin za a bi, tunda kowa ya san wakilin shi? Misali ga babban yayan mu nan Jabir, a ce misali Jabir yana da mutum 10 ƙarƙashin shi, to kawai Jabir muka wakilta, haƙƙin muna hannun shi. Kaga an tashi taro kawai za su tafiya su iya kawai su je su cika Jabir gida. Wani kira gare ka ga masu irin waɗannan hudodi? Wace hanya kake ganin za a bi a ba su haƙƙin kowa hankali kwance ba tare da an yi tsutsuniya ba?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗi maka, short dai ɗabi'a ta ɗan jarida, ka sake twisting the same question ne ka canza mashi ma'ana. Duka fa ba wani abu ba ne wannan ɗin al'amarin fa, kawai kowaye zai iya in dai an sa adalci da tsoron Allah a ciki. Shikenan. To wanda kuma ka san yau a zamantakewa ta rayuwa generally, ba matasa ba, ba dattawa ba, ba iyaye ba, ba yayi ba, ba kanne ba, shine ya mana wahala. Na yi ƙoƙarin mu canza akala yanayin yadda ake tafiya abin, shine in an zo a ce ai group group. To shikenan zaka iske muka sai ka ga majority da an ce ga na group, to daga nan kuma shugabanci ya lalace. Shi wanda abin ya zo hannun shi, sai ka iske ba ta ƙoƙarin ya samu wanda suka yadda da shi suka shugabantar da shi, ba su yake ƙoƙari ba, shi ma ƙoƙari yake gayya tsire da na bakin. So amma kuma akwai masu kamantawa da yawa. So sai dai abin da yasa na gaya maka tun tashin farko, ni kai na daidai inda muke kusan gaskiya in ce maka wallahi ina Raba ma mutane abu ne kusan ba da dan ba wani option. Misali, akwai Jabiru, akwai Takabula, akwai Bara'u, suna bakin iya ƙoƙarinsu. So amma dai daɗewa da sabo ɗin, in dai za su kyalla ido su gani yaran, za ka dai a more comfortable a ce dai ni ne ba su ɗin. Amma ba wai dan su wa'annan da na lissawa ma ba, ba wai dan wa'annan da na lissawa maka cewa su ba su kamantawa ba ne a, amma dai yau da gobe, ka san an ce ƙaryata boka ko? So wannan al'amari ne wanda gaskiya ka san ba zai yiwu ba rana ɗaya. Kai daga gani yadda ake yin abin, ka san ba zai ba rana ɗaya ba ne. So wani abu ne wanda ya samu asali tun daga 99 zuwa yau. Wannan ni kaina da kusan in ce ma na gaji. Ina ganin cewa ba ci gaba ba ne, kusan ina ganin cewa ba ci gaba ba ne the same abin da nake yin shi a 99 a ce yau kuma the same thing shi nake yi a yau. So gaskiya ina ganin ina jawo hankalin su kansu matasan, ya kamata a ce sun samu natsuwa da kwanciyar hankali da kuma kyakkyawan riƙe shugabanci da adalci ya junansu don a samu ci gaba.
Ranka daɗe, ba za mu so ba za
Mu saurara, mu saurara.
Ranka daɗe, ba za mu so mu jaka da nisa ba, duba da cewa akwai gajiya da kwaramniya ta wannan taro da aka yi. Amma ranka daɗe, a hadisi ingantacce manzon Allah na cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukan kuma kiyaye ne kuma za a tambayi kowa akan kiwon da aka ba da. Abin da ya bani mamaki a cikin jawaban mai girma sanata, yake cewa wai ranar lahira dukkan su za su zo a cikin sarƙoƙi, abin da zai kwance su shine wannan adalcin da suka yi ma al'umma. Sannan a wani ɓangaren, ranka ya daɗe, kuma annabi yana cewa Allah na wakilta mala'iku guda biyu, kullum suna cewa ya Allah ka lillin kama wanda ya ciyar, Allah ka daɗe ma wanda ya hana hanyar bayarwa. Abin da ya bani mamaki shine sanata ya ce zai ba da buhu 100 na shinkafa, zai ba da buhu 100 na masara, zai ba da buhu 100 na dawa. To mun yi hira da babban yana Jabiru, har nake ce wai abin nan haka ne koko abin ne na yan siyasa? Yake ce mun ba dan sanata ya ba da ba, shi bai buƙata ya gagata sanata, amma da wani ya ba da ba sanata ba, kaga kenan da abin bako ne wurin shi. Wani kira gare ka ga sauran yan masu irin waɗannan kujeru na sanata da kuma kujeru na gaban shi, duba da cewa in aka dinga wannan ciyarwa ita kadai, in Allah ya ansa, zai iya kama mu sauƙin waɗannan al'amuran da suke faruwa a ƙasar Najeriya?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, ita wannan harka tamu a faɗi ke gare ta. Kuma kowa za ka ga da irin kalar tsarin da yake ɗauka. Kuma kowa yawanci shugabannin sukan kalli cewa shin menene damuwa al'umma a daidai kowane lokaci. Kila yanzu ciwon mutanen Karaduwa zone ba shine ciwon mutanen Daura zone ba, ko kuma ba shi ba ne ciwon mutanen Katsina zone. So akan kalli yanayi ne, wani hali al'umma suke ciki, kuma a daidai wannan lokacin me suka fi buƙata. So wannan duk wanda ya sani tun sanata na local government chairman har ya zo reps, duk wanda ke faɗin Funtua ko yake bibiyan al'amarin shi, ba wani abu ba ne sabo. Wani abu ne da kusan kullum cikin yin shi ake. Wannan dai ka ji an ce an ba da ɗari ɗari ne. To amma insha Allah in ka zo gobe ma ka tsaya bakin su, to za ga akwai wanda kuma za su zo masu alfarma a ba su.
Kuma su ba cikin ɗarin ba ne.
wanda ma za su taru su kuma a raba musu.
Ba kuma cikin ɗarin ba ne.
Saboda ka san daga shekarar da ta gabata zuwa yanzu an daɗe ba a samu yanayi ba wanda al'umma suka samu kansu cikin wahalar cin abinci irin wannan.
Subhanallah.
So idan ka lura a daidai wannan lokacin, mutane struggle ɗin su yawanci masu ƙaramin ƙarfi, ba magana ba ce mata me zaka ba su, don in ka ma ba su abinci ne za a je a So saboda haka mutanen sun fi buƙatar abincin a daidai wannan yanayin da ake ciki.
La hawla wala quwwata.
Shi yasa in yanzu ka je a store ɗin sanata, za ka ga abinci ne ga nan bai da adadi, kuma wallahi ba a aje shi don komai ba sai don a raba mutane.
Sai don ba da.
Kul da wani lokaci za ka iske duk inda wani ibtila'i ya faru ko wanda wani buƙata ta gaugawa ta faru, za a ɗauka a kai. Haka kuma duk irin wannan, in sha Allah ina mai tabbatar maka inda sati mai zuwa zai sake dawowa a zuwa a yi wani taro, za ka ga kuma makamancin irin wannan. Wani abu ne da ya zama jiki. Kuma kaga yanzu kila in ka ɗauka ba shine buƙatar mutanen Daura zone ba. So mu nan wuraren ƙasa yankin mu mutane ne da suke self dependent, mun daɗe muna rayuwa ta mutane a karkararsu suna noma, sun tsaya ɗauki noma a matsayin sana'a. Zaka iske ƙaramin manomi ma sai ya tara abincin da zai ci shekara. To yau kuma Allah ya jarabce mu da wani ibtila'i, gonakin namu ma ba su zuwa. So kaga kahin ka ce Mutane su juya zuwa ga wata akala, wata sana'a kuma wadda za su yi sustaining rayuwarsu, kaga suna buƙatar irin wannan tallafin. So shi yasa gaskiya akwai tausayawa ga duk wanda ya san halin da al'ummar mu muka samu kanmu a nan zone ɗin, ya san gaskiya tallafa ma mutane da abinci gaskiya ba ƙaramin al'amari ba ne, don a daidai gabar da ake ciki shine buƙatuwan mutane.
To, ranka daɗe, maganganun da yawa amma kuma lokaci ƙurarre. Abu na ƙarshe, saboda ina so mu sake ka ka tafi hidindiminka, tunda ka yi magana hali. Ka ga dai na yi baƙi ko? Wala da na yi haka wuri, ranka ya daɗe.
To rayuwa ce.
Kuma tunda dai ni na fahimci cewa sanata ɗin nan yana jiƙa mutane. Tun da gashi wallahi ni ban taɓa jin wani ya ce zai ba da buhu 100 ba. Buhu 100 har ga zuciyata nake ga maka wannan magana. Amma abin da nake so, ranka daɗe, alfarma ɗaya za a yi man. Shi wannan channel ɗin namu yakan tattauna da mafarauta, yakan tattauna da 'yan tauri da mahalba, kuma in mun tattauna da su a ƙarshen shiri muna da al'ada ta roƙon su magani. Mu roƙe su maganin ƙarfe, mu roƙe su zarci, mu roƙe su sauran abubuwa. To amma mu huɗu ba za mu roƙi sanata wannan ba. Ni akwai abin da ke cikin zuciyata, duk da an ce saƙo maƙoƙo, ba zan so in baka saƙon ba. Roƙon da nake wurinka, nake roƙon ka taimaka ka kai ni gane gashi, sai ka bar ni in yi irin abin da malamin nan ya ce wai ranar lahira manzo Allah in ya zo ya sujjada gaban Ubangiji, a ranar Allah zai mai ilhama abin da zai ci. To ni abin na cikin zuciyata wanda zan ce, amma na so sai gani ga sanata in mun yi ƙwallo.
To alhamdulillah, wannan abu mai sauƙi ne. Wanda duk ya samu kanshi cikin hulɗa ta shugabanci ta mutane, ai magana sauraron jama'a wajibi ne. Amma dai ina mai tabbatar maka a yanzu daidai wannan gabar da muke ciki, a ce za ka ga sanata, gaskiya zai wahala, kusan tun da ma ya tafi. Na tabbatar ka ga dai halin da ya fita a nan. So sai mu tari wani lokaci gaba kuma wanda sai ka zo da wuri, tunda mun san da kokenka kafin kila ma a fara taron. Duk yadda da a ce tun ɗazu kafin bayan an tashi ka faɗi, da yanzu wata maganan muke ba wani abu. So yanzu kaga ya riga ya tafi, so saboda haka ba mu iya cewa gashi ga daidai lokacin da yanzu za mu je mu kai ka ga sanata. So saboda haka ganin sanata, kai magana da sanata ba wani abu ba ne mai wahala, dan duk wanda ya san shi, shi ba mutum ba ne wanda bai tsoron mutane. Shi saboda mutum ne mai ida, shi ka san mutum ne wanda in abu zai yiwu zai gaya ma zai yiwu, in ba zai yiwu ba ba zai yiwu ba kawai. Duk wanda ya san sanata ya san shi a wannan. Kusan duk kamar ɗin yadda ka ji matasan nan na waɗi, magana ce kowa da yanayin yadda ya fahimci rayuwa. Mu dai muna da al'ada ko kuma ba mu san ya al'amarin yake ba ne dai. To gaskiya ni ban taɓa ganin mu da shayin mutane ba, saboda kawai magana ce ta i da a'a. In yana yiwuwa a yi, in bai yiwuwa kuma a haƙura a tare gaba.
To.
So saboda haka ganin sanata a wurinka, in Allah ya ba wani abu ba ne mai wahala.
To, Allah dai ya ce inna ma'amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ina fata wannan kun fayakun din ta tabbata a gare ni. Ranka dai, kai ban kwana da masu kallo.
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗi tun farko, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Kuma wannan lokaci, wannan rana, mu gaskiya alheri ne a gare mu, saboda kamar yadda ka faɗi, na faɗi daga farko, duka wannan taron in za ka kalli me ke makasudin taruwa. So ba wani abu ba ne makasudin taruwan, mun tare ne ba don komi ba sai don mu yi wata ibada da Allah ya umarce mu da mu yi ta, ta in mun samu kanmu cikin wata fitina to mu kai kukan mu zuwa gare shi. So yau kuma mun taru ne ba don komi ba sai don mu yi roƙi Allah. An tara malamai na duka zone na mai roƙa ma ƙasar mu addu'a, Allah ya kawo mana zaman lafiya, mu roƙa ma jihar mu, mu roƙa ma yankin zone ɗin mu da kuma local government ɗin mu. So ina ganin gaskiya babu wani abu wanda yake mafi alheri kamar wannan. So mun taru a alheri kuma gashi za mu rabu a alheri. Saboda haka alhamdulillah, ka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Sauran kai Kallo Jamilun Boshe, sunana ɗan autan malaba na garin Katsina. Yanzu haka in kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, insha Allah za ku ga abubuwan da suka faru a wannan gari. Ranka dai, muna godiya. Allah ya saka. Akar makallahu, sunana Jamilu, za mu so mu ci sunanka.
Sunana Abba Imam Abdulrahman Jibril.
Na'am, akar makallahu, mun ji kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan addu'o'i, kuma mun ji ka koro nasiha, ka yi magana akan cewa Allah ya ce allazi ad'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin, shine wanda ya ciyar da ku daga yunwa kuma ya amintar da ku daga tsoro. Akar makallahu, wani kira gare ka ga wannan sanata Dan Dutse da yake wannan ƙoƙari? Wani kira gare ka ga sauran irin masu kujeru irin nashi, duba da cewa ita ciyarwa abu ce mai kyau a musulunci? Wani kira gare ka ga sauran shugabanni masu irin wannan kujera tashi?
To alhamdulillah, babban kira da nake yi ga sauran shugabannin ƙasar nan, da shugaban kasa har zuwa kansila, shine Irin wannan abu da Allah Subhanahu Wataala ya faɗi na cewa al'umma su bauta mashi, kuma ya ce shine wanda ya ciyar da su daga abinci, ma'ana ya ciyar da su daga yunwa, ya ba su abinci, kuma ya amintar da su daga jin tsoro. Ashe duk shugaban da yake son ya zama cikakken shugaba, to irin wannan aiki da distinguished Senator Muntari Ɗan Dutse yake yi na ba da abinci, kamar yadda anan ma an faɗi buhunan abinci iri-iri wanda zai bada, kuma sananne ne, duk wanda ke shiyar Funtuwa ya san irin ƙoƙarinsa wajen ciyar da abinci, badawa da azumi ba da azumi ba. To lallai su koyi da irin waɗannan. An yunwatar da mutane da yawa gaskiya. Wasu na kwana ba su ci ba, wasu da ƙyar suke samu, wasu na cin tafasa. To a yi ƙoƙari a ba mutane abinci. In aka ba su abinci, abin da ke baya shine sai a nema musu zaman lafiya, domin yunwan ma na iya sa wani ya shiga ta'addanci, ya rasa yadda zai ci. In ka kalli zamanin da muke ciki yanzu, wani mutumin kirki ne, bai taɓa shiga wani yanayi ba, amma yunwa ta sa shi ya shiga kowane irin yanayi. Domin aka yunwatar da al'umma, to duk irin ta'addancin da aka zo musu da shi za su iya karɓa. Musamman matasa yanzu, ya gama makaranta, ba aikin yi, bai da sana'a, ya wayi gari yana jin yunwa. To ya kake son ya yi? Sun haɗu kuma ire-irensu cikin anguwa, dole kwakwalwarsu ta fara ba su tunanin, to bari mu yi kaza, bari mu tara hanya, bari mu yi kaza. Amma in aka ba su abinci, to an samu hanyar zaman lafiya ta farko. Sannan kuma sai a kawo, sai a ce musu to banda kaza, banda kaza, to sai kaga tsaro ya samu a cikin al'umma sosai.
Akaramakallahu, abu na ƙarshe a cikin bayananka, in ban kuskure ba, kamar na ji kayi magana kan cewa wani ya shayar da kare.
Na'am.
Wata ta shayar da kare. Allah ya yaye mata duk tarin zunubinta.
Na'am.
Wani kuma ya cutar da mage. Duk yawan aikin alkhairin shi kuma Allah ya jefa shi wuta.
Gaskiya.
Tunda akwai kujeru na sama da wannan sanata, wani kira gare ka ga masu wa'annan manyan kujeru, duba da cewa su kwatanta irin aikin da yake, ko za a samu zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya?
To lallai ina kira ga dukkan shugabannin Najeriya gaba ɗaya, lallai su kwatanta irin aikin da wannan mai girma Sanata Distinguished Muntari Ɗan Dutse yake yi na bayar da abinci ɗin nan, da kuma ƙoƙarin kawo ma al'umma ci gaba, da ƙoƙarin kawo ma al'umma zaman lafiya. Domin duk shugaban da ba zai iya yi ma al'umma abu biyu ba, to bai cancanta ya zama shugaba ba.
Wa'annan abu ne?
Abubuwan nan biyu shine ya jawo musu duk inda wani amfani yake, sannan kuma ya ingije musu duk wata cutarwa inda take. Kaga Allah Subhanahu Wataala abin da ya faɗi cewa yayi shine lallai ku bauta ma ubangijin wannan ɗaki. Allah ya ce shine wanda at'amahum min ju'in, ya ciyar da su daga yunwa. Ciyarwa daga yunwa shine ya ba su abinci kenan. Kaga ya kawo musu amfani kenan. Wa amanahum min khawf, kuma ya kawo musu security. Kaga ya tare musu wani abu wanda zai cutar da shi. To kowane shugaba sama da ƙasa ya zama burinsa kawo ma al'umma abin da zai amfane su. Kamar yanzu misali abin da sanata ya na ba da abinci ɗin nan, fitilu ne, wannan makaranta university da aka kawo mana amfani ne aka jawo mana. Wannan kuma magana ya za a yi sulhu da waɗannan masu ta'addanci, ya za a samu zaman lafiya, a ɗauki jami'an tsaro a taimake su. Kaga wannan ingije ma al'umma abin da zai cutar da su kenan.
Shine amanahum min khawf.
To shine amanahum min khawf.
Allah ya ƙara lafiya.
Bai koyi da wannan. Duk inda shugaba yake, kamar yadda sun sanata ya faɗi yanzu, zai zo ranar alkiyama a ɗaɗɗaure ne.
Da sarƙa.
Sai dai adalcinsa ya fitar da shi, ko kuma adalcinsa ya ƙara ɗaure shi ya jefa shi cikin wuta. Muna fatan duk shugabanninmu Allah ya ba su ikon yin adalci dan a je lahira su fita daga cikin wannan sarƙa, kada su shiga wuta.
To akaramakallahu, muna godiya. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaramakallahu, sunana Jamilun Kulu, zan so mu ji sunanka.
Sunana Aliyu Ibrahim Alti, Khalifa
Na'am. Akaramakallahu, mun ji ka koro nasihohi kuma ka kawo ayoyi. Wani kira gare ka ga sauran shugabanni da su yi koyi da irin abin da wannan sanata Ɗan Dutse yake yi a wannan gari na Funtuwa?
Nasihohi ba, ba ko ayoyi ba. Amma dai na yi addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Kuma irin wannan mataki da shi mai girma sanata Ɗan Dutse ya ɗauka na tara mutane a wannan abu ne da yake yi a zahiri. Amma a baɗini mu da shi ba a sati ɗaya ba mu magana da shi ba, abin da yake cewa a ci gaba da addu'a akan zaman lafiya ɗin nan da kwanciyar hankali. Saboda haka wannan abu da ya yi ne a zahiri, amma a baɗini kullum cikin magana muke da shi akan a yi wa ƙasar nan addu'a samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma muna fatan Allah ya ba shi nasara.
Akaramakallahu, a ƙarshe an yi magana ciyarwa. Menene fa'idar ciyarwa a musulunci da wannan bawan Allah ya ce zai bada buhu 100 na masara, buhu 100 na dawa, buhu 100 na shinkafa?
Ai ciyarwa wani abu ne mai matuƙar muhimmanci, ko sai an ci an ƙoshi ko addini ba ake yin shi. In mutum na jin yunwa ba ga Allah Subhanahu Wataala yana da wasu kyautar da ya ma bayi, amanahum min khawfin, at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Ya amintar da su daga tsoro, ya ciyar da su daga yunwa. Saboda
Godiya a karamakallahu.